Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Inda yau za mu duba kan fitaccen fim ɗin nan mai suna Rumana daga kamfanin Hikima Multimedia, wanda haziƙin mai shirya fina-finai Mustapha Ahmad ya shirya, ga wutaccen mai bada umarni Ali Gumzak ya bada umarni. A karo na farko za mu je domin ganin yadda wannan fim ya kasance. Kana a karo na biyu idan mun dawo za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim na Rumana. Mu je zuwa zango na farko, sunana Aminu Sharif.
Hikma Multimedia. Sharhin fim ɗin Rumana. Jaruman wasan sun haɗa da Adam A. Zango, Aminu Sharif, Rahama Sadau, Hafsat Idris, Hajara Usman, Rabi'u Rikadawa, Abdul Tasiri Kaduna, Tima Yola, Bashir Kaya da dai sauransu. Labari da tsarawa Musa Saraki, manajan shiri Shafi'u Shafson, shiryawa Mustapha Ahmad Alhaji Sheshe, bayar da umarni Ali Gumzak Sak.
Yawwa.
Kai kyau.
Allah ko? Kamar a saka ni a kwaban Daily Trust.
Ba a cewa kuma bar na samu turare.
Thank you.
Ka tafi cikin aminci mijina. Allah ya tsare ka, ya damun da kai lafiya. Allah ya haɗa ka da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan rana. Shirin da suke cikinta, Allah ya nisance mu da shi.
To amin summa amin matata. Ki zauna cikin aminci a cikin gida kafin in dawo.
Na gode.
Ai Hajiya, tun tsawon shekara 3 yanda kika tafi kika bar su haka suke. Rumana ba ta da wani aikin yi sai yin bari duk bayan wata 3.
To ke kuma me kika yi akai, Hajiya Mero?
Hajiya Binta, ni ko me zan iya yi akai? Me zan yi akai kika gani? Abinda Allah ya shine mai kyau.
Lallai ku in haka ne baki shirya ɗaukar jikanki a kina raye ba. Har irin wannan abin ya faru amma kice baki san abin da zaki akai ba.
To me kika ga zan iya yi akai?
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
To a iya tunanina ita ce kawai za ta yi daga miki hankali. Idan kuma ba ita bace ta zo gidan nan, to ki gaya min abin da yake damun ki.
So nake ka bar na koma makaranta.
Rumana, kina da matsala. Sanin kanki ne babu abin da na tsana cikin furta a bakin ki kamar maganar koma makarantar nan. Kuma wannan ba shine karo na farko da kika magana na yadda ba. Me yasa zaki ci gaba da tunzura maganan wannan maganan ne?
Ka duba irin halin da nake ciki. Ka tausaya rayuwata.
Munir malami ne a jami'a mai yin aiki tsakaninsa da Allah, sai dai matarsa Rumana mai tsananin kishi, wanda kanwa kuma tsohuwar budurwar Munir Zara'u mace mara kamun kai, suka haɗa kai da abokin shi Dr. Bashir da sirikin Munir Alhaji Bukar wajen kunna masa wutar rikici da rashin kwanciyar hankali a gidansa. A fim ɗin an nuna yadda Munir da matarsa Rumana suke tsananin buƙatar haihuwa. Karo uku a jere Rumana tana yin ɓarin ciki, wanda hakan ya sa 'yan tsurku suka ingiza mahaifiyar Munir har ta bashi umarnin ƙarin aure a rubuce a takarda, wanda ta ce ya je ya karanta gobe ya dawo. Tun a hanya ya karanta takardar, hakan ya sa bayan ya isa gida ya kasa yi wa matar shi bayani, sai takardar ya miƙa mata da nufin ta karanta saƙon da kanta.
Bayan ta buɗe sai al'amarin ya sha bamban, don kuwa saƙon saki uku ta gani a rubuce a madadin saƙon ƙarin aure. Wannan al'amarin shi ya wargaza farin cikinsu tare da dasa zargi a zukatansu, inda shi Munir ya shiga ruɗani.
Ni takardar da na karɓa wajen mahaifiyata takarda ce ta umarni. Ta bani umarnin auri Zara'u ta zo gidana a matsayin mata ta biyu. Ba wai in rabu da ke ba.
Ka ji tsoron Allah, Munir. Wannan rubutun waye? Wa ya rubuta shi da hannunsa?
Duk wanda ya wannan rubutun ya yi ƙoƙari wajen kwaikwayon rubutuna, amma wallahi ba ni na rubuta ba.
Ba na so ka ce rubutun da ke jikin takarda ka ce ba naka ba ne. Na san rubutunka.
Gashi nan rubuce da manyan baki, saki ɗaya ɗaya har uku ya mata.
Abubuwan burgewa. Fim ɗin Rumana ya samu aiki da kyau, an yi amfani da kayan aiki na zamani masu inganci wajen samar da sauti da kuma fitar da hoto. Fim ɗin Rumana ya tsaru domin a waɗansu fina-finai akan iya gane me zai faru a gaba, amma a fim ɗin Rumana ba kowa zai iya gane me zai faru a gaba ba. Fim ɗin ya nusar da mu wani babban ƙalubale da ke gabanmu na lalacewar 'ya'ya mata a jami'o'i, musamman yadda wasu matan suke daina karatu ma gaba ɗaya su koma yawon tazubar da malamansu don samun sakamako mai kyau. A labarin an nuna yadda shi Munir ya fasa auren Zara'u saboda ta nace sai ta tafi jami'a. Sannan ya ƙi amincewa matarsa buƙatar ta na son komawa makaranta. Hakanan Alhaji Bukar duk da kasancewarsa shugaban makaranta ya aurar da 'yarsa Rumana ba tare da ta kammala karatunta ba. Rashin haƙuri da rashin yarda da ƙaddara a fim ɗin ya nusar da iyaye kuskuren da suke yi wajen katsalandan a sha'anin Ubangiji, wanda daga ƙarshe nadama ce ta biyo bayan ƙudurin nasu. Kurakurai. A fim ɗin ba a nuna wace alaƙa ke tsakanin jarumi Munir da ƙanwarsa Zara'u ba. Wannan zai rikita mai kallo ya sa shi tunanin ta yaya aure ya halatta tsakanin wa da ƙanwa. A fim ɗin an nuna tazarar wata 5 daga lokacin da Zara'u ke ƙoƙarin shiga jami'a har sakamako ya fito. An nuna 'yan sanda suna tuhumar Dr. Bashir da zargin sa hannunsa a matsalolin gidan Munir. Bayan an nuna shi Munir mai tawakali har yake faɗa shi ya bar wa Allah al'amarinsa, yaushe ne kuma ta yaya magana ta kai ga 'yan sanda? An nuna Munir da abokinsa Dr. Bashir duk suna aiki ne a jami'a, amma daga farko fim ɗin har ƙarshe ba a nuno su a aikin nasu ba. A yadda fim ɗin ya alaƙantu da jami'a, musamman yadda aka samu shugaban jami'a, malamai da ɗalibai, amma abin mamaki har aka kammala fim ɗin ba a nuna ɗalibai a cikin aji suna karatu ba.
Masu kallo, fim ɗin Rumana kenan. A tare da ni a cikin wannan ɗaukin shirye-shirye muna ɗauke da ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmowa wajen samar da shi wannan shirin fim kai tsaye, wanda ya shirya Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alai Shishi. Producer, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allahu. A cikin kalma ɗaya, shi wannan fim na Rumana wani saƙo yake ɗauke da shi?
Yana nuna ka guji cin amana.
Cin amana.
Eh.
Shirin fim ɗin Rumana yana nuni ne ko kuma ba da haske akan cin amana.
Yana faɗakar da mutane ne akan su guji cin amana.
Su guji cin amana.
Ƙwarai kuwa.
Tsawon lokuta ko kwanaki ko watanni nawa kuka ɗauka wajen gabatar da shi wannan shirin fim?
Eh, mun ɗau kamar kwana 20.
Kamar kwanaki 20.
Ƙwarai kuwa.
Akwai guraren da aka ɗauki shirin fim ɗin daban-daban. Kun fita wasu jihohi ne daban-daban da aka ɗauka ko wasu ƙasashe aka ɗauki shirin fim ɗin, ko kuma waje guda kuka ɗauka?
A Kano da Kaduna muka ɗau fim ɗin.
Aka ɗauki fim ɗin.
Eh.
Akwai maganar amfani da kayayyaki na aiki ƙwararru waɗanda za a iya cewa masu inganci wanda suka samar da an samar da hoto da sauti. A wannan wani salon dabaru ne kai amfani da shi ka samar da waɗannan abubuwa, ko kuma a'a za a iya cewa ƙwarewa ce da gogewa ta waɗanda suka gudanar da aikin?
Eh, ka san fim ya canja yanzu. Dole in za ka yi fim sai ka nutsu, ka san wa ma za ka ɗauka best.
To.
Kowane ɓangare ka ɗau wanda yake shine best a ɓangaren shi. In kana
A an fim ɗin ana magana cewa ya tsaru wanda ba za a iya gane farkonsa ba, tunda za ka iya cewa Mafi akasarin fina-finai da ka fara gani 'yan mintuna kaɗan za ka iya yankewa hukunci ka ce ga yanda ƙarshensa zai kasance. Amma shi Rumana ya zo da wani salo na daban na ganin cewa da wuya ɗan kallo ya iya cewa ga abin da zai kasance a gaba wajen tsaruwa. Wannan wani sabbin dabaru ne daga wajen marubucin ya fito da shi, ko ƙoƙarinku ne na gabatar da abin da ya rubuta, ko kuma a'a salon dabaru ne daga mai ba da umarni? Wa kake ganin ya cancanta yabo, ya sami yabo a wannan ɓangare?
Marubucin ne, saboda marubuci ai shi yake komai a fim. Shi yake rubutawa, shi darakta ba da umarni yake yi akan abin da marubuci ya rubuta.
To akwai magana da ake cewa fim ɗin bai nuna wani alaƙa tsakanin jarumi Munir da ƙanwarsa Zara'u ba. To amma kuma ana nema a rikita ko kuma an rikita mai ɗan kallo har inda aka zo ana magana cewa akwai buƙatar ko suna ƙoƙarin yin aure a tsakaninsu. Mecece alaƙar waɗannan jarumai guda biyu?
Ɗanwa da 'yar ƙani suke, kamar 'yan mazazar da Hausa ake cewa abun. So iyayenta ita sun rasu already. Tana gidan su Manir hannun mahaifiyar shi. So ana so a haɗa auren zumunci. Shi kuma lecturer ne, baya son wacce take university. Ita kuma
To amma me yasa kuka gaza fidda wannan cikakken bayani ga ɗan kallo yanda zai fahimci wannan alaƙar a tsakaninsu a cikin shirin fim ɗin?
fim ya daina ɗaukan abu gradually zan ce kenan.
Daki-daki.
Eh, an daina wannan haka saboda ci gaban da aka kuma samu a duniya.
Me yasa aka daina? Yaushe aka samu wannan ci gaba da za a iya cewa ba za a bai fayyace wa ɗan kallo ko kuma a zamana cewa igiyar labari ta ɗaure shi yanda zai iya sanin ta nuna masa hanya cewa ga irin darasi ko kuma abin da ake so a nusashe shi? Yaushe masana'antar fina-finai ko kuma ci gaba yi fancakali da wannan tsarin ya kawo irin naku yanzu da kuke amfani da shi?
Ya kai shekara 5 duk fina-finan da za ka dinga kalla na industry, ba ma Kannywood ba ko Bollywood ko Hollywood, za ka dinga ganin an daina irin wannan a ce yanzu ga ka, ka fito daga nan misali Arewa 24, ka shiga motarka, ka hau titin kan Ahmadu Bello Way, ka hau State Road, ka je Zoo Road, duk an daina wannan.
Eh.
Kawai kana fitowa daga nan za a ganka a Zoo Road. Saboda time ɗin ba shi da yawa.
Shi ya sa kawai da kuka nuna su kawai kuka ce 'yan uwan juna ne kawai, ba a nuna alaƙar ba?
Duk Bahaushe ya san me ake nufi.
Wanda ba Bahaushe ba fa yake kallon fina-finan Hausa.
Ya san tana gidan.
Shi ma?
Eh.
Shi ba Bahaushe ba ne.
Ya san dai ba a aure ko da a me zan ce ma a America. Wa ba zai auri ƙanwar shi ba. Wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, wacce suke mama ɗaya.
To, an ce a fim ɗin an nuna tazarar wata 5 daga lokacin da Zara'u ke ƙoƙarin shiga jami'a kuma har sakamako ya fito. Tana ƙoƙarin shiga kuma aka ce har sakamakon ta ya fito, amma kuma sai aka sa watanni 5.
Ban dai san wajen ba ni dai gaskiya.
Baka fahimci gurin ba?
Ƙwarai kuwa.
Baka karanta labarin ba ne ko baka san?
Ni da na siya labari, ai ni na san labarin ma ya ce yake.
To baka san yadda aka ƙare ba lokacin da take ƙoƙarin shiga?
Komai na fi kowa sani.
To kuma ka ce yanzu baka sani ba. Ya magana inda take shiga labari, inda take shiga makaranta da kuma inda ake cewa ta gama sakamakon makarantar tata ya fito.
To ai tambayar eh, eh,
Me ya faru a wannan guri?
aka ce wata 5.
Ba mu labarin me ya faru a gurin a cikin labarin.
Tana neman admission ne.
Eh.
Ta samu admission.
Mm.
Bayan ta samu admission, an yi jarrabawa ta first semester kenan za a ce.
Mm. Mm.
An dawo an kafa result.
Mm.
Shine bata ci jarrabawa ba take tunanin yacce za a yi. Shine ƙawarta ta zo ta ba ta shawara. Ai dole in kina so ki samu result mai kyau sai kin bi hanyoyi irin yacce malaman jami'a suke amfani da damar su ta jami'a.
Jami'a ko makarantun gaba da sakandare.
Eh, eh.
Kana zaton wannan da nema da jarabawa da shiga wannan ruɗani duk zai yiwu a watanni 5 idan aka yi la'akari da irin taswira da tsarin yanayin jadawalin karatu na makarantun jami'a?
Sosai ma kuwa, duk wanda yake gaba da makarantar gaba da sakandare ya san ana yin haka kuma ana wuce ma haka.
Ana me?
Ana kai watanni kaza. Misali First semester kun yi shi a Disamba.
Wata nawa yawanci ake yi?
Sai kuka dawo Akwai strike, akwai menene, akwai menene.
Ko an yi yajin aiki ce a gurin?
Ana samun haka sosai kuwa.
A'a, a ciki an yi yajin aiki?
A ba yajin aiki ba.
An ce an nuna yadda 'yan sanda suke tuhumar Dr. Bashir da zarginsa da matsaloli a gidan, sa hannunsa a matsaloli a gidan Munir. Bayan da an nuna shi Munir ɗin, an ce mutum ne mai tawakkali wanda yake cewa ma ya bar komai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da sauransu. To amma yaushe ko kuma ta yaya maganar har ta kai gaban su jami'an tsaro 'yan sanda?
Eh, ka san duk abin da aka ce wani abu ne ake na fasikanci ko na rashin gaskiya, lokacin da bai sani ba kenan ya bar wa Allah. Amma in ka san ana fasikanci da ƙanwarka ko ana so a lalata ma aure, ai dole za ka ɗau mataki. Duk yacce ka kai da tawakkali kuwa.
Komai haƙurinsa.
Ah, dole ne sai ya ɗau mataki.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da mai shirya fina-finai, producer Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe, a kan fim ɗinsu mai suna Rumana. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu ka datsi shirin sharhin fina-finai, muna duba kan gawurtaccen fim ɗin mai suna Rumana da kamfanin Hikima Multimedia, wanda Mustapha Ahmad ya shirya, Ali Gumzak ya ba da umarni. A tare da ni a cikin wannan shiri muna tare da producer Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Ali Sheshe. Producer, akwai shi Munir tare da abokinsa shi wanda ake magana, wato Dr. Bashir. Dukansu an nuna cewa suna aiki a ita jami'a. Amma ko da daidai lokaci ɗaya musamman ba a ga shi wannan a inda yake aikinsa ba. Alal misali kamar Dr. Bashir ɗin a bakin aikinsa inda yake fitowa ya abu nan. Shi dai wancan an ɗan nuna shi shi ma a cikin ofis.
Eh, Dr. Bashir a ofis yake.
Eh, to amma ba a nuna yanayin asibiti, asibitin na makaranta ne, a wani ɓangare ne, in ba asibiti yake ba a cikin ofis yake, kamar in lab inda ake, duk ba a nuno su a wannan fannin, kowa ba a nuno shi a ɓangarensa ba. Me yasa ba kwa ba da muhimmanci ko tasiri na ganin kun nuna ayyukan mutane a aikace yanda ɗan kallo zai gamsu idan an ce wane wane ne, wane wane ne?
Na ji wannan amsar kamar ɗazu na baka ita.
A daidai ina kenan?
Lokacin da nake gaya maka ba daki-daki abu ake nuna ba. Menene message ɗinka? Wane saƙo kake so ka isarwa da al'umma? Saƙon shine ba a kanku yake da ofis ɗinku ba. Da sai an ga lab da waye da waye. Abin da ya sa shi ma Dr. Bashir aka nuna ofis ɗinsa saboda ana zuwa ofis ɗinsa ne maganar zubar da ciki, sannan shi Munir yana kawo matar shi. In ba daban haka ba za a nuna ofis ɗin shi ba, kawai za a nuna.
So kana ganin a nuna a ce ayyukan mutum a cikin fim ko a labari ba shi da muhimmanci matuƙar cewa ba wani abu ne da ya danganci hakan ba. Kawai za a iya cewa kai mai kuɗi ne a ringa faɗa a baki, amma ba tare da an ga yanayin yadda ka samu arzikinka ko yadda kake neman arzikinka ba.
Ƙwarai kuwa,
Ko a ce kai likita ne kamar yadda Dr. Bashir yake, ba tare da an gan shi ya yi mu'amala da abin da ya jibanci aikan likitanci ba, kawai a ci gaba da a faɗi haka. Kana ganin haka shine sabon tsarin ci gaban da ya zo muku kuke amfani da shi, ko kuma a kai ganin haka ne shine daidai a wurinka?
Ba ni ba, duk fim ɗin da za ka gani yanzu a duniya haka za ka dinga gani.
A duniya gabaki ɗaya?
Eh, ba a nan Kannywood ba.
Eh.
Yanzu ko Indian films kake kalla za ka dinga ganin maybe an ce ma wannan mai kuɗi ne kaza.
Eh.
Amma ba za ka gan shi a ofis ko a wani waje ba.
Ko wata hulɗa ta neman kuɗinsa ba.
To in dai za ka gan shi a wannan, to a wajen hulɗar neman kuɗinsa ko ofis ɗinsa ake so a isar ma da wani saƙo. In dai ba haka ba kawai za a gaya ma da baki ne.
To kai menene naka tunanin? Kana ganin a nuna hulɗar ko aikin mutum wanda zai ba wa ɗan kallo gamsuwa shine muhimmanci, ko kuma a'a ya fi kyau kawai a rinƙa faɗa a ce wane ai ɗan sanda ne amma ba za a taɓa ganin sa yana aikin ɗan sanda ba?
A'a, in dai ɗan sanda ne mutum dole sai an gan shi a police station.
To me yasa in likita ne shi ba dole ne sai an gan shi a asibiti ba?
Idan likita ne saboda in dai aka ce wannan ɗan sanda ne a fim, So mahimmancin ɗan sanda a fim ɗin yana da yawa. Ya fi misali a ce likita ne kai ko mai aikin ofis ne kai ko lecturer ne kai.
Ya danganta ai, idan likitan bai da muhimmanci ko kuma lecturer bai da muhimmanci, tun a lokacin da shi wannan yake gina labari ba zai gina su i ba su waɗannan ayyukan ba.
Mahimmancinsa shine zub da ciki da kuma amininsa ya ba shi yarda yana kula da iyalin shi.
To akwai maganar su ma ɗalibai, shi wancan an ce malami ne, lecturer ne. Amma har aka gama makarantar ma aka gama abubuwansa a gan shi yana shige da fice a makaranta, ba a taɓa ganin ɗalibai a cikin aji yana yanayin koyarwa ba. Za a ce wannan tambaya tana da alaƙa da waɗancan. Duk su ma kana ganin ba muhimmanci ba ne da su?
Eh, duk iri ɗaya ne, bai kamata, duk iri ɗaya ne. Inda yana da mahimmanci za a nuno shi a cikin aji maybe yana koyar da ɗaliban shi. So ba wannan ne a gabanmu ba. Saƙon muke so kawai mu isar na yacce Aminu yake yarda da Aminu ya ci amanar shi da yacce ake tunanin wane mutumin kirki ne kuma daga baya ya zo saɓanin haka.
Kana ganin labarin yana da story arc da ake iya faɗa a ce yanayin zubi na labari wanda zai tashi i tsiri kuma i sauka?
Sosai kuwa. Ai labarin daga a hankali a hankali ya fara yana hawa yana hawa har aka zo ƙarshensa kuma yayi kyau.
Mene? Eh. Idan kai kana ganin za ka iya ba da tauraro, wannan tauraro nawa za ka ba shi wannan fim na Rumana?
Idan 100 ne zan iya ba shi 98.
Menene hujjarka na cewa za ka iya ba shi 90 da mai kai la'akari ka ba shi?
To ai su ma wayanda suke rubuta kurakuran gaba ɗaya kurakuran nasa bai fi biyu ko uku suka faɗa ba. Kuma wanda su ba su tsaya sun gamsu da a cewa wani abun daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Shi yasa in zan ba shi maki zan ba shi 98 gaskiya.
Saboda ba a fito da abubuwa na yanda yake zaton cewa za a nuna kurakurai a cikin shirin yanda ya kamata ba kenan.
Eh, an yi ƙoƙari an kare duk yacce za a samu kuskuren. An ɗauke shi da kyau, labarin yana da kyau.
Mu je ta ɓangaren azancin magana, wato irin dialects da ake faɗa da dialogue da ake amfani da shi a cikin shi shirin fim ɗin. Kana ganin 'yan kallon sun ko kuma masu taka rawa a cikin shirin fim ɗin sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun gabatar da azancin magana da yake ciki wanda zai ɗauke da saƙonni masu kyau da zai nuna cewa eh lalle waɗannan jaruman suna ƙoƙarin su fitar da wasu saƙonni ga za su amfani ɗan kallo?
Ƙwarai kuwa. Shi ya sa ma ɗan kallon ya gamsu sosai. Saboda duk maganar da za a yi, duk scene ɗin da za a yi za a ga magana tana da muhimmanci. Magana ce mai amfani ba kawai yin ta aka yi da ka ba.
Gabaki ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
A yanayin fina-finan da shi wannan kamfani naku na Hikima Multimedia ya gabatar, za a iya cewa yaya a wane irin siraɗi ko kuma mizani za ku ɗora shi wannan fim na Rumana da sauran shirye-shiryen da kuka gabatar?
Eh, lokacin da aka yi Rumana, Rumana yana daga cikin fim ɗin da yake mai matuƙar kyau wanda zai gamsar da mutane a kamfanin. Daga baya kuma sai Allah ya sa aka ƙara samun canji tunda kullum canji ake samu. Yanzu aka yi wa'inda suka fi shi ko kuma wanda ya fi shi.
Yanzu kuna ganin akwai fim ɗin da ya fi shi a kamfanin ku waɗanda kuke ganin cewa kamar waɗanne fina-finai kenan?
Sosai ma kuwa. Akwai wani fim Ɓoyayyen Al'amari.
Eh,
Ya fi Rumana 100% ma.
100%.
Eh,
Producer, mun gode.
na gode.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu akan wannan fim na Rumana wanda muka tattauna da Mustapha Ahmad akai. Za ku iya bibiyan wannan muhawara a shafukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram ko Twitter a AA Sharif. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.